Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda nasara ta bayyana a hannun Yarima Abalu a yayin da ya tattare dukkanin mutanen da aka sa ya kamo. Awa guda ce ta wuce bayan wannan gajeriyar fafatawa da aka yi. Kafin dai Yarima Abalu ya sa a farfaɗo masa da Nura Bayajidda. Asali ma kusan dukkanin mutanen Bayajiddan da ya kama a halin yanzu, wanda yawansu ya kai kusan mutum 20, babu wanda a ciki bai masa tambayoyi ba. Kuma abin mamaki, har ya zuwa yanzu bai samu mutum ɗaya wanda yake da wani abu na musamman ba, wani abu wanda zai ƙayatar da shi, wanda har zai sa yayansa Yarima Ikenga ya sa a fara neman waɗannan mutane. Kusan Nura Bayajidda shi ne mutum na ƙarshe wanda Yariman yake so ya yi wa tambayoyi kafin da ya tattare su ya je ya kai su wajen yayan nasa ya kuma ga me zai faru. A halin yanzu kusan dukkanin raunukan da suke jikin Nura Bayajidda sun warke, kuma abin da ya fara jan hankalin Yarima Abale shi ne ciwukan sun warke ne ba tare da an ba shi wani magani ba. Hasali ma tun ma kafin ya ƙarasa wajen, sanda ya baza yanayin izzarsa ya lura cewa ciwukan suna warkewa da sauri da sauri. Samarin guda biyu suka kalli juna. Kusan duk da dai Nura Bayajidda kana kallonsa za ka san ya girmi Yarima Abalu, amma ratar ba wata mai yawa ba ce. Idan da za a ce Nuran ba zai haura shekara 25 ba, babu wanda zai yi mamaki. Hatta fatarsa za ka tarar cewa ta yarinta ce. Bayan sun gama kallon juna, Yariman ne ya buɗe baki ya fara magana. Ka san ni waye? Nura Bayajidda ya girgiza kai. Ban taɓa ganin ka ba, ranka ya daɗe. Tunda yake ya riga ya zo hannu, to ya fuskanci cewa abu guda ɗaya da zai yi shine ya kwantar da kai har zuwa lokacin da zai samu ya tsere. Bayan ya tsere daga baya sai ya dawo ɗaukar fansa, tunda yake dai a halin yanzu a kame yake, to fa dole ne ya dinga kiran ranka ya daɗe a kowace magana da zai yi. Kuna nufin cewa labarin jarumtakata bai ƙaraso wannan sashin na duniya ba kenan? In ji Yarima Abalu yana magana yana haɗe gira. Jin wannan tambaya sai kawai Nura Bayajidda ya cika da mamaki. Ga dukkan alamu wannan yaron da yake gabansa ire-iren yaran nan ne masu jiji da kai da fankama da ƙafafa. Ire-iren yaran nan wanda suke so a dinga kuranta su. Eh tabbas a yawon da ya na duniya ya haɗu da ire-irensu. Yawancinsu za ka samu cewa 'ya'yan attajirai ne ko kuma 'ya'yan manya a cikin ƙungiyoyin magani ko na hatimi ko kuma kinsilejin. Idan kuma ba haka ba, to tabbas za ka samu cewa 'ya'ya ne na sarakuna daga cikin manyan ƙabilu. Su ne ake haifa da ire-iren wannan halayya ta son a kuranta su, a kwazanta su domin dai a gane jarumtarsu. Kuma wasu ma daga cikinsu ba masu da jarumta, shi ne ma babban abin haushin. To amma kuma tare da wannan tunani farin ciki ne ya bayyana a cikin ran Nura Bayajidda. Abu guda ɗaya da ya sani shine ire-iren waɗannan yara suna da sauƙin sha'ani, domin ku ana iya shawo kansu cikin sauƙi. Duk inda ka ɗan yi musu kirari sai ka ga kun samu kun fahimci juna. Ranka ya daɗe, ni ɗin mutum ne mai ƙarancin ilimi. Daɗin daɗawa ba mutum ba ne ba wanda yake yawo, kusan kullum a kulle nake a cikin ɗaki, ina cikin halwar izza. Saboda haka dai a gafarce ni, wataƙila labarin bai zo min ba, kuma musamman duba ga cewa ban fiye karanta jarida ba. Amma na tabbatar da cewa ranka ya daɗe, dukkanin mutanen da suke karanta jarida labarin jarumtarka ya daɗe da zuwan musu. Ai ranka ya daɗe, babu yadda za a yi a ce wannan sashi gabaki ɗaya ba su san da kai ba. Nura Bayajidda ya yi iyakacin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa dukkanin kalamansa sun dace da yanayin yadda zai kwazanta wannan saurayi da yake gabansa. Kuma abin mamaki saurayin ya yarda da abin da yake faɗa, domin kuwa shiru ya yi cikin tunani kafin da ya ɗan karkata kai ya kuma gyaɗa kai. Haka ne, ni ma dai zan yi mamaki a ce labarina bai zo ba. To babu matsala, amma ya kamata a matsayinka na mutum Wanda ya kai matakin dai ba ya zamanto cewa kana bibiyar abubuwan da suke faruwa a duk inda kake. Saboda idan ire-iren wannan abubuwa suna faruwa, wani lokacin sai ka ga ma wani abin babba ya faru a inda kake, kai baka sani ba. Nura Bayajidda kawai buɗe baki ya kasa rufe mamakin da yake cikin bakinsa. Ga dukkan alamu fa duk abin da ya faɗa, duk da yake cewa ƙarya yake faɗa, shi wannan yariman da yake gabansa ya yarda. To amma bai damu ba, in dai ya yarda shi kenan. Tabbas zan kiyaye ranka ya daɗe, zan kiyaye. Ganin ya amince, wani ɗan murmushi ya zo gefen bakin Yarima Abale ya kuma gyaɗa kai. Ba matsala, ba matsala. A hankali duk wannan abubuwan idan dai za ka ci gaba da bibiyar su za ka dinga sani. Ni ɗin sunana Yarima Abalu, kuma ɗa ne a wajen babban sarki Arion. Na tabbatar ka taɓa jin wannan suna ko da kuwa a ƙarƙashin ƙasa kake rayuwa. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ai ban san a gaban wa nake ba. Kai tsaye Nura Bayajidda ya miƙe tsaye ya kuma zube a ƙasa. A gafarce ni, ban san ina gaban jinin babban sarki ba ne. Tabbas da ba zan yi rashin kunyar zama a kan kujera ba, a gafarce ni. A gafarce ni da wannan laifi da na aikata. Nura Bayajidda yana magana jikinsa yana karkarwa, duk da yake cewa gabaki ɗaya abubuwan kawai haɗa su a cikin ransa, kawai surutai yake yi. Eh, tabbas ya taɓa jin sunan Yarima Abalu, to amma ko kaɗan ba shi da wani bayani akan 'ya'yan babban sarkin Arion. Wanda dai ya fi sani a ciki shine Yarima Ikenga, wanda shine magaji kuma Yarima mai jiran gado, sai kuma mai biye masa, shi ma kuma mai biye masa Yarima Ahmad bai daɗe da saninsa ba har sai lokacin da aka yi ta sanarwa cewa babban sarki Arion ya ‘yanta shi ya kuma ba shi gari ya gina. Labarin ya karaɗe ko'ina, kuma musamman tun da labarin ya shafi yankinsa, saboda haka ya ji labarinsa. To amma a zahiri ragowar 'ya'yan sarkin ba fa shi da wata cikakkiyar masaniya a kansu, ya dai san sunansu, shi ma kansa sunan nasu sai an faɗa yake tunowa. To amma kuma dai tunda wannan mutumi da yake gabansa yana so a kwazanta shi, babu yadda za a iya gaya masa haka. Yarima Abalu kawai kaɗa hannu, kada ka damu, ba matsala, koma kan kujerarka ka zauna. Duk da yake cewa a cikin sautin muryarsa babu alamu na cewa ya ji daɗin wannan batutuwa da yanayin girmamawa da Nura Bayajidda yake masa, to amma a kan fuskarsa akwai alamun murmushi. Kai ka ce irin haka yake so ya ga mutane su ne masa. A'a ranka ya daɗe, wane ni? Ai nan ɗin dai ranka ya daɗe ya fi min. Banni in zauna a ƙasa ranka ya daɗe. Ai kasancewa ma zama ɗaki ɗaya da kai, ai wani abu ne wanda yake ni ɗin nasara ta ce. Kafin ka ce mai wannan, Nura Bayajidda ya janye kujerar gefe ya kuma koma ƙasa ya samu waje ya zauna. Yarima Abale ya ɗan yi jim kafin da ya girgiza kai ya ajiyar zuciya. Kai ka ce ya yi ya yi Nura Bayajiddan ya dawo kan kujera ne ya ƙi. Saboda haka ya rabu da shi. Ba matsala. Idan dai har ka ci gaba da yin biyayya irin yanayin yadda ya kamata, ba abin mamaki ba ne don wata ranar na tashi na ga cewa zan koya maka ɗaya daga cikin fasahohina. Ko da jin haka, sai kawai Nura Bayajidda ya ɗan yi jim, sai da ya ɗauki daƙiƙu kafin ya dawo cikin hayyacinsa. Wannan magana kaɗai take nuna duk tunanin da ya yi a kan Yarima babu guda ɗaya na kuskure. Tabbas Yariman yana so a dinga kuranta shi kuma yana jin daɗin haka. Na gode, ina matuƙar godiya ranka ya daɗe. Babu abin da zan yi banda na ci gaba da addu'a girman ka ya ƙaru, buwayarka da martabarka ta cika ko'ina. Wani abin mamaki sai ya faru a daidai wannan lokaci. A yayin da Nura Bayajidda yake ta ƙoƙari ya ci gaba da kwazanta shi yana kuranta shi, sai kawai Yariman ya ci gaba da gyaɗa masa kai yana ɗaga masa hannu alamun ya ci gaba, kada ya dakata. Bai dai fito ya furta a baki ba, to amma yanayin yadda yake gyaɗa masa kai yana kaɗa masa hannu alamu ne na cewa yana jin daɗin maganganun kuma yana so ya ci gaba. Nura Bayajidda bai san lokacin da ya ɗan karkata kai ba. Gabaki ɗaya mamaki ya cika zuciyarsa. Wani irin yanayi Ya bayyana a cikin jikinsa. Kana kallonsa ka san cewa mamaki ne mai haɗe da rashin fahimta